Gaskiya ne, ba malam ba ne mahaifinki Karima, Ɗanladi ne mahaifinki. Kuma a halin yanzu Ɗanladi ba shi a duniya, ya rasu.
Me yasa Umma baki gaya min ba?
Abin alheri kake faɗa ai ba na tsiya ba. Ta ya za a yanzu zaunar da ke in baki wannan labarin in ba don yau ranar dole ba? Ke ma kin san ba zai yiwu ba Karima.
Umma, na yi da na sanin abubuwan da na yi wa malam. Na yi da na sani Umma. Na yi da na sanin abubuwan da na yi mai.
Ni ma na yi nadaman faruwar wannan ranar. Ban taɓa tunanin za ta zo min ba.
Na yi da na sanin ganin wannan ranar Umma. Na yi da na sani.
Na fi ki da na sanin ganin wannan ranar. Wallahi na fi ki da na sanin ganin wannan ranar a yau.
Umma, ni yanzu ya zan yi? Ya zan yi Umma? Na tabbatar abubuwan da na yi wa malam in Ɗanladi ne ba zai taɓa ɗauka ba kuma ba zai taɓa jurewa ba Umma. Ina ma malam shine mahaifina da ya haife. Na da na sani Umma, tafiya zan yi Umma.
Ki je ina?
Duniya zan shiga Umma.
Ki shiga duniya? To kina shiga duniya ni ba zan shiga. Na rantse da Allah kina Alƙur'an kina shiga ina shiga ya ga wacce ba a yi.
Umma, tafiya zan yi, ba zan iya zama ba.
Tafiya ne za mu yi, ba za mu iya zama ba.
Wannan ba rukan wannan ba nan ce. Dan menene zaki kashe kanki? Saboda an gaya miki an ce miki ni ba babanki ba ne shi zaki kashe kanki. Kin san irin bala'in da mutum yake jefa kansa ko in ya kashe kansa? Haɓa Karima. Kina ƴan musulmi. To da kaiwa kake sake wannan tunani kin ji ko? Duk irin wannan abu ne da zai zuciyarki, shedan ne zai harba miki irin wannan abu a cikin zuciyarki, kar ki sake ji ko?
Abba, Abba dan Allah ka yafe min Abba. Abba dan Allah kai haƙuri abubuwan da na maka, kai haƙuri ka yafe min Abba, dan Allah kai haƙuri.
To Karima, ki daina kukan haka ya isa. Ki shiru da Allah ya isa. Ya isa. Da farko kina ta faɗar cewa kin tuba kina neman yafiya ta ko? To ina son miki albishir da cewa ba ke da kike cikin gidan nan a mazaunin yata ba. Wallahi a rayuwata babu mutumin da na taɓa kwana da shi a cikin zuciyata.
Na yi nadama Abba, ka yafe min.
Duk lokacin da zaki yi min abu da sandar kika yi da sannan nake cewa Allah Ubangiji ka yafe mata, ni na yafe mata. Saboda haka maganar afuwa ta riga ta je kafin ki zo ki neme ta. Kina ji ko? Babu komai. Za mu ci gaba da zama da ni da ke a cikin gidan nan. Ba ki da wata matsala tare da ni. Kina ji ko?
To Abba na gode.
Amin.
Amma Abba ina da tambaya. Shin zan ci gaba da zama a cikin gidan nan a matsayin 'yarka ne? Ko kuma ya za a yi?
Babu wani yadda za a yi. Sunanki 'yata. Kamar inda duniya take ganin 'yata ce ki. 'Yata ce. Ba ki da bambanci da yadda na haifa. Kuma idan Allah Ubangiji ya kaddara na riga ki mutuwa, za ki ci gado. Idan Allah Ubangiji ya kaddara kin riga ni mutuwa, zan ci gadon ki. Abin da isa na faɗa haka, magana ce doguwa ta harkar ilimi. Amma fa ba doguwa ba ce saboda rayuwar da muke ciki, saboda rayuwar da muke ciki a yanzu akwai talala, akwai musiba wajen a haifar wa da ɗa cewa shi ba ɗan gida ba ne, ko ita uwa tana da matsala ta shigo da ɗa ta bayyana, bayyanawa ta fi masifa Ta fi bala'i a kan ta rufe ɗin, saboda bayyanawar ta lalata rayuwar yaron gaba ɗaya, ko ta lalata rayuwar ɗan gaba ɗaya, ba zai sake wata rayuwa ta arziki a gaban mutane ba, ko kuma 'ya'yan gaba ki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya aikata abin da za a sare wuyansa, ma'ana za a kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya rufe wannan maganar bai zo ya faɗa ba, to ganin damar Ubangiji ne ya yi masa gafara, ganin damar Ubangiji ne ya yi masa azaba. Wannan rufewar da ita ruhu. Manzo Allah ya ce amma duk mutumin da ya miƙo mana wuyansa akan ya aikata abin da ya cancanci a sare kansa, to manzo Allah ya ce za mu zartar masa da haddi, za mu sare kansa. Sannan a cikin wani nassin hadisin yana cewa idra'ul hududa bishubahati, haddi wanda za a cire jini, haddi wanda za a kashe mutum, haddi wanda za a cire hannun mutum, haddi wanda za a cire kafan mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dinga ba da kariya da wannan haddin da ba da shubuha ga mutumin da yi. Misali, shi wani ya zo gabansa ya ce masa ya Rasulullahi na aikata zina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko dai taba ta kai matar, inda ya bar wannan aikata zinar da iya tuba Allah sai ya yafe masa, ba sai ya kawo kansa in sare ba. To saboda haka wannan magana babu wanda ya santa a duniya da kani sai ke sai mahaifiyarki. Dan haka akan wannan gwadaban za a tafi. Kuma ke meye ruwanki? Ke kika aikata lalatar? Ita kuma mahaifiyarki wani abu ne mai sauƙi ubangijinta a yau ya yafe mata. Ni da ta ci amanata na yafe mata. Ba shi kina magana ta wuce ba. A daga ƙarshe abin da zan ce, Ubangiji Allah ya miki albarka.
Amin Abba, na gode. Na gode Abba.
Mu kuma Allah Ubangiji gafarta mana mu ma namu zunuban da kuma rufa mana asiri cikin ayyukan da muke aikatawa ba daidai ba, wanda babu wanda ya sani sai shi. Tashi je.
Na gode Abba, na gode.
Ba komai ba. Allah ya gafara.
Sai da na gaya miki cewa namiji ba abin yadda ba ne, amma kika ki yadda. Ya za a yi ki ɗauki soyayya ki je ki bashi? Yanzu gashi nan wa gari yawa ya yanzu. Yana ina yanzu?
Tunda muka yi waya na faɗa mishi ina da juna biyu, ban sake jin shi ba.
Ji irin abin da nake gaya miki wanda kin ki yadda da maganar, sai da yanzu wannan abin ya faru tukunna sannan zaki zo. Ya zaki zo ki dinga tsayawa da mutum a titi? Bai san inda kike ba, ba zai bi ki inda kike ba, sai dai ku gamu kawai ku je ku yi abin da za ku yi. Yanzu kwata-kwata babu inda za a gan shi?
Babu, daman a titi muke haɗuwa.
Kaki. Dan Allah dan Annabi yanzu wannan abin daɗi ne? Daidai ne ke yanzu a tare da ke? Je ki gida da Allah.
A Husna, shawara ce nake so in baki. Kada ki biye wa son zuciyarki. Ki zama jajirtacciya akan abin da zan gaya miki. Ita zuciya tana kai mutum ta baro. Idan ka ce ta abin da zuciyarka take so za ka yi, to kana tare da ɓacin rai. Wannan shi ne shawarata.
Ba na taɓa tunanin zan yi amfani da shawarar da kika bani. Saboda kullum burina in biya wa zuciyata abin da take buƙata.
To, ai to in dai har haka ne, kullum kuma kina cikin ɓacin rai, ki guji kukan ƙarshen zuciya. Wallahi in dai abin da ranki yake so, shi zuciyarki take so kuma shi zaki aikata, to kina kin yi kuskure. Domin ita zuciya tana halakar da mutum ta kai shi inda bai zata ba, ko ta kai ka inda ba za ka fito ba. Don haka za ki ɗirka babbar asara idan baki ƙi abin da wani zuciya in ta karanto ki ce kin ki. Akwai abin da zuciyarka za ta saka maka ce ba za ka yi ba, kuma ka zauna lafiya.
Amma kin ce haka kika zaɓa, shikenan, ma ji ma gani. Shawarar da nake baki, na rasa ina hankalinki yake tafiya da tunaninki. Ɗora ki nake a nan kina bauɗiya, ɗora ki a layi ki kauce. Ina gaya miki sharrin zuciya, wallahi tana kai mutum ta baro, kuma tana halakar da mutum. Sannan kuma ita duniya da ke gani ta fi ɗan bagaruwa jima. Da za ki yarda da shawarar abin da nake gaya miki, da kin gane me illar zuciya, da zan miki wani karatu na baya, da kin gane me sharrin zuciya ko kuma me sharrin ɗaukar abin da kake so a cikin zuciya. Wallahi tallahi duniya da kike ganin ta ba yaren da ba ta ji. Duk wani yare da kika sani na duniya, duniya tana jin shi. Sannan kuma idan ta tashi ɗaga ka, ka fi sarki sarauta. Amma fa idan ta tashi sauke ka, wallahi tallahi takalminka ya fi ka mutunci. Gara ki nutsu, ki san abin da kike ciki. Ki ɗauki wannan hadisi a kula. Darasi ne nake miki wanda ba sai na tsaya na fasa miki cikin kwai ba. Da kin ɗauki shawarar nan ta da ta miki amfani. Amma in baki ɗauka ba, to ina ƙara gaya miki duniya ba za ta bari, za ta karantar da ke, za ta biya miki allanki, kuma za ta wanke miki ta baki kishanyi. Yawwa.
Ba na buƙata a ba wa zuciyata haƙuri. Kowa sai ya tare ni ya ce in yi haƙuri. Ba na buƙatar haƙuri matsawar ba a ba wa zuciyata abin da take buƙata ba.
Ikon Allah. Ba kya buƙatar a rinƙa ba ki haƙuri akan abin da zuciyarki take so. To duk mutumin da ya kasance a haka ko kowaye shi, to yayi asara. Yayi asara duniya da lahira, yana kuma tare da ita. Asara ba su rabu ba daga nan har ya koma makwanci.